To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2023, muna tare da bakuncin Bahagon Alkawoje. Kuma a duk sati da muna tattaunawa da 'yan dambe a wannan shiri. To amma shirin mika sako, abin da ya sa ba mu tattauna da Bahagon Alkawoje ba saboda shirin yayi tsayi, sai sa muka mai da shi ya dan sai mu mai da shi shiri na musamman shi ma daban. Ali Tamuneto, ga Bahagon Alkawoje, kuma Bahagon Alkawoje dai shine za a yi masa ajo ranar Ladi. Zai zama ranar Ladi nawa ga wata kenan?
14 ko?
Zai zama 14 ga wata kenan. To ranar Ladi 14 ga watan 1 shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Ai bara mu fara da abokin aiki na Ali Tamuneto. Ali Tamuneto, me zaka dan fara gabatar mana kafin mu je kan Bahagon Alkawoji?
To a jama'a, barka ku da warhaka. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za a gabatar da ajo na Bahagon Alkawoji, kuma wannan ajon ya ɗauki hankali. Kuma Bahagon Alkawoji ya yi gayyata kudu da arewa da gurmaɗa musamman.
Gaskiya.
Saboda haka za ku biyo mu a ku sha kallo.
Akwai masheƙa da yawa da suka shigo wannan gidan
Gaskiya akwai masheƙa da yawa, gurmaɗoɗi.
Yawwa.
Wanda ma ba ku taɓa ganin su ba.
Gaskiya. Dan Na ga irin su Garkon Kurma, su Wuta Wuta.
Saboda ajo ne na Bahagon Alkawoji.
Da dai sauransu. Za dai ku ji daga bakin shi kansa uban gayya ɗin Bahagon Alkawoji. Ali Tamuneto, bara mu tafi kan Bahagon Alkawoji, barkan ka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da Aliyu.
To na san kai ne mai gayya mai aiki. Ranar Ladi akwai ajanka wanda yake kai a nan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa, wanda shi Idris Ɓamɓarewa ɗin ya shirya maka gagarumin biki na karrama ka, ajo kenan.
Haka ne.
Wani saƙo za ka gaya masoyanka?
To.
Ka ɗaga murya saboda duniya ta ji ka.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ina gayyatar masoyan mu na bakin duniya gaba ɗaya. Ina gayyatar kowa wanda Allah hukunta ya zo, wanda bai zo ba. Kowa ina gayyatar shi. Insha Allah, in dai Allah ya kai mu jibi Lahadi, za a yi ajina.
Masoya masu kallo, kuma na san kun ji ranar an sanar da gagarumin dambe wanda za a fafata tsakanin Autan na Aisha da Bahagon Autan Mamman.
Mamman. Dama damben kuma an taɓa.
Damun dambe ne an taɓa yi, to za a ƙara maimaita shi. Dambe ne na naira 100,000 wanda za a fafata. Kuma akwai damben Bahagon 'yan sanda da shi da Autan Ebiyat.
shi da Haka ne, shi ma
Shi ma dambe ne naira 100,000. Akwai damben Ilele da waye za su fafata dambe ne ma? Garkuwar Yahaya ko?
Eh.
Shi ma damba ne dai, shi wannan na ajo ne, ba za mu ce na kuɗi ba, amma damben ajo ne. Akwai dai dambaye da yawa waɗanda tunda akwai baƙi, wasu ma baƙin in sun iso, sannan za ku ga damben da za su fafata. Akwai dai baƙi gurmaɗoɗi da yawa wanda za su shigo wannan gida na dambe na gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Gaskiya.
Don haka masu kallo, kar ku bari a baku labari a wannan rana ta Ladi, kar ku bari kallo ya bar ku. Don haka muna gayyata duk gurmaɗa, Jamus da kuma Kudawan dambe.
Kudawa.
Babu Alkawaje, wai kai ne uban gayya, wani damba da wani damba ka ƙara haɗawa ne? Dan na san kai kanka za ka haɗa
Bayan wanda aka haɗa.
Gaskiya akwai dambe da saboda Bahagon Mai Takwasara zai zo. Kuma in ya zo ma damben ma da ya bai koma ga Bahagon Ɗan Sanda ba, shi da Bahagon Ɗan Sanda. Shi ko kuma da yayi da Ilalle. A'a, kama da Ilalle zai, saboda Ilalle ina gani yana ɗan samun sa'an gurma da ɗan Ko kuma
Gaskiya dai Ilele yana ɗan taɓa.
Ya dan Ilele, ya ɗan Ilele gaskiya yana taɓa gurmaɗa kwana biyun nan. Gashi ya cinye muku gwani ma shi a watan Aisha.
To saboda ai To ai duk rashin ba mu gamu ne ba ai. Ina kallon shi ne ba mu gamu ba. Amma tunda biki na wune, Bahagon Mai Takwasara na nan, ka san Bahagon Mai Takwasara ya koma mala'ikan shi, Allah na tuba ma abin da zai yi. Tunda Bahagon Mai Takwasara tun bai buga ba, Ilalle zai faɗi. In Allah ya so jibi Tun bai buga ba.
Wato tun bai buga ba Ilele yake faɗuwa. Saboda tsawon tsoro.
Saboda tsoron da yake yi.
Tun bai buge shi ba. A duniya babu wanda
Wato daga ya cije bakin nan ya tafi ya nufe shi.
Allah ya so Jibin damben za a yi shi a nan gidan za a yi shi.
Sai ya samu waje ya kwanciyar sa.
Dama kuma a nan gidan ya taɓa buge Ilele.
Ya taɓa buge shi har sau biyu.
Wallahi sau biyu.
Kuma zai maimaita shi.
Mu mugayen kisa shi Ali.
Allah ya so zai maimaita shi. Jibin nan Lahadi za su yi damben nan.
Amma fa ka san fa Dakata Ali, in babu Alkawoji.
Malama na kwana.
Ka san fa da yanzu ba da bace.
Gaskiya dan Dambe ta canza
Yanzu ka san Ilele fa yanzu kar ka ɗauka kare na shi ta canja.
Ai dambe ba shi ko rikida dambe ta ko dambe.
Yanzu kar ka ɗauka da yake sha.
Shi kanshi Bago Alkawaji ai da To.
Kai kanka da kake sha.
To Bahagon Mai Takwasara shi kuma ba kan wallasa ne ba.
Eh, to shi ma iyalan ba kan wallasa ba ne.
Saboda shi Bahagon Mai Takwasara ai shi sai in ce tun da Bahagon Mai Takwasara fara dambe babu lokacin da shi yayi lo. Babu sanda ya kasa. Shi Bahagon Mai Takwasara. Duk wanda ya san shi sanda duk Allah ya ɗauka kai to bakin sannan sama yake har abada. Kuma kowa ya san shi haka ya san shi. In ka buge shi sai ka san ka buge shi, amma babu sanda wajen men Bahagon Mai Takwasara yayi lo ya kasa, babu lokaci. Shi har gobe don men nashi gudan na ba cire ya kai da gaske.
To yanzu kana gani kenan ranar Ladi za a fafata Bahagon Mai Takwasara da Ilele?
Za a fafata. In kuma ga Ilele yaƙi to za a yi shi da ɗaya tula ko.
Eh, da mu ɗan yalan tula kuma ana cin uwa da shi da Suna mugun dambe.
suna mugun dambe. Gaskiya ga Ilele yaƙi don kasa Ilele wani bi. Don nan mai wani bi shi na da mai, amma wani bi in ya ka taya ka taya sai ya yi shi kuma shi
Sai ya noke.
Haka ma jiya ma ai dan babi yayi ko shekaran jiya.
Kaga to Aisha ya ce ma wani bi in ya so dan mai yana yi, wani bi kuma wallahi sai ya lo ai da dan mai ya yi. A gane ba wai dan mai abai da ba wai kuma mun rayan da mai shi.
Akwai irin su shagon Audun Tunga daga Gurmaɗa, akwai irin su ɗan Aliyun ɗan Shago.
Yana ɗauka abin da Mun yi waya ma in Allah.
Yauwa, su ɗan Aliyun ɗan Shago duk za su shigo da ɓangaren Jamus.
Rabi Bahagon Ebola.
Akwai irin su Rabi Bahagon Ebola.
Dan Aliyu shi kan ma shi yana damben kuɗi.
Eh, shi ɗan Aliyu ma yana damben kuɗi.
Shi ma yau ma muna tunani.
Eh, zai shigo yau ko gobe insha Allah rabbi. Dan haka masu kallo, a gobe a ranar Ladi kenan za mu ce kada ku bari wannan gagarumin ajo. Akwai manya-manyan masu gidaje da Allah a Musa a cewa yaran can su ɗan yi mana shiru ko kuma a kore su fita. Masu kallo su irin su Mani Kanin Garkon Cindo duk za su shigo, Bahagon Zayyanu duk za su shigo.
Kano ya ce min Allah ya sa da Yau zai kwana nan.
Yauwa, to kaga akwai shahararrun masheka kenan.
Gaskiya akwai gurma.
Wanda kuma ana tsammanin Allah da ma Ramadan. In Allah da ana sa tsammanin Ramadan ma zai shigo. Dan kaga ai Ramadan abokinka ne.
Wannan sosai.
Kuma na san kila ka gayyace shi.
Na gayyace shi insha Allah.
To in Allah da ana sa tsammanin ma Ramadan zai shigo wannan gida. Dan haka Bahagon Alkawoje, akwai manya-manyan masu gidajen ka irin su Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. Akwai irin su Alhaji Siraju Ɗakin Gari. Akwai irin su Nura na Gulma. Akwai irin su Usman Sokoto. Akwai irin su waɗannan Alhaji Farfesa a Kawoje.
Uba kenan gaba.
Wannan uba ne gaba ɗaya kuma su Hajiya Madina.
Malam Musa na can Kawoje.
Yawwa, su da su Malam Musa.
Alum Bari, jihar Kebbi, Najeriya. Akwai Nazir Dottijon gida.
Duk ga su nan.
Akwai Mustapha Tamaye.
Akwai su irin amini na, babban amini na Bello Oscar.
Ɗakin Gari, Bello Oscar Usman. Kai suna da yawa.
Suna da yawa.
Ahmed Makera ko gashi.
Ahmad Makera da mun kaga shi wannan shi ma abokina ne. Duk wannan kaga ba dukkan muna gare su. Ahmad Makera.
Autan Gurma.
Ahmad Makera kaga hannuna ko?
Eh.
Na rantse da Allah Ahmad Makera in baka zo ba ni da kai.
Wannan ba ma faɗan Bahagon Alkawaji.
Ba faɗan Alkawaji ba ne, ni da kai ne, kana ji na ko? Ahmad Makera da kai da Bello Oscar. Ku abokaina ne kun sani ko? To idan ba ku zo ajana na Bahagon Alkawoje ba, wallahi ni da ku ne. Dan haka za mu sa kafa wando ɗaya ni da ku. A Bahagon Alkawoje ya zama namu. Idan ba ku zo ajansa ba da Usman Usman Sokoto
Alhaji Usman na Niger. Malawi yake ma ko ina ne?
A Allah sarki wa Usman zaka ce mu. Usman Malabin zaka yi wannan kuma ai mutumi na ne wanda ke aiko maka sako ko? Ba Fulatanin nan. Dala dan masa fulatanci.
Alhaji Usman.
Yawwa.
Allah le min faɗi yawo.
Yawwa.
Min modi buki. Antemi. Taro na on mo anta taro mawɗum insha Allah aji ko antemi nyande alal nyande alal.
Yawwa.
Ani ko?
To Alhaji Usman, in ma kai baka samu zuwa saboda nisan kana ƙasar Benin Republic, in ba baka kai nisa To aljihunka.
saƙon shi iso.
Saƙon kai iso ga aljihun Bahagon Alkawoji.
Gaskiya ne.
Abinda muke buƙata kenan. Waɗannan abokai na Bahagon Alkawoji ka sana ce wannan ba faɗan ka ba ne. Bello Oscar, Usman Sokoto, Ahmad Makera, wannan abokaina ne. In ba ku zo bikin nan ba, to wallahi za mu saka wando ɗaya da ku. Ali Tamuneto, me zaka ce mana?
A ni wata tambaya Bahagon Alkawoji, ina da wata tambaya da zan maka. Na ji wata hira da aka yi da kiran Ladi. A cikin hirar nan Bahagon Alkawoji ya ce wai shi duk wata hagu a Najeriya ya rena ta. Me dalilin da ya sa ya ce haka?
Ka rena da hagu?
Wai duk wata hagu.
To gaskiya Hagu kan sai dai kaddara Allah.
Wai ya rena hagu.
Hagu kam. Sai dai kaddara Allah.
Ka rena hagu. To me yasa ka rena hagu ne? Kuma ga autan na Aisha shi hagu na bashi wahala.
Hagu na bashi
Ai don haka yasa nace kowane da kowa dan nan abin da ya koya. Sannan wai ko dama wai ba wai ko daman kuma ai kuna gani ko dama ina ana uwar watsi da ni.
Gaskiya ne.
Ko dama ana uwar watsi da ni.
Amma hagu dai kam.
Amma banda daman Ilele, saboda na ga daman Ilele tana dan baka wahala.
A to ai Ko idan muna mugun dambe ne, ai kisa ce bata zo ba.
An ce daman Ilele wai har wajen buhu kake tsallaka. Irin Kana irin na autan na Aisha.
An ce kai ba gani ba?
Kisa ce bata zo ba dambe da Ilele. Ai har gobe ni dambe ina faɗa akan dambe ita ce dambe ga na da Ilele ta yi kisa yanzu.
Eh, ba ku taɓa kisa ba?
Ba taɓa kisa ba.
Ba ta taɓa kisa ba.
Kun yi
Amma kuma ana yi kamar za a faɗi.
Kuma ba mu taɓa dambe ba sai ana a gida. Muka fara dambe.
Ba ku taɓa dambe sai a nan mara ba?
Kuma yanzu dan masa ya kai uku ko huɗu.
Ya kai uku.
Gaskiya.
An yi na kuɗi ma duka ba kisa.
Eh, mun yi to ai ka san na faɗa muku na kuɗi.
To ka samu kaɗan taɗe masa kafa mana ya faɗi.
Zai irin tallaka da kenan.
Hannu dai a kai ko na ai kuma Ai na ka sai to ni ne hankali na raina ya ɓace, to kuma ba wannan kisa na so ba, na so ne mai plak sai na tsallaka shi.
Kai masa tallaka da.
Kuma Allah da iko na yi kisa bar Yawa, sai kuma muka yi ta abin nan ka kisa ta lalace.
Da kada ke sai ƙara. Sai ka ƙalala ta kisan.
Ai mutane sun yi ta min faɗa don mene ne na kasai ban tsaya na an shi kisa.
Kai ba irin kisan da kake so ba kenan.
Na ce to su yi hankuri, na ce ba wannan ne na so ba gaskiya. Don ni duk kisan da ya zan ta gaddama ce.
Ba ka so.
To ni ba na so.
Ba ma daɗi ai.
Eh, gasa ba kisan gaddama.
Ya faɗi bai To ko alheri ba za ka samu
Ka fi so irin kisan Ka fi so irin kisan Bago a wutan Mamman kenan. Wai shin jama'a na ta tambaya. Wai ta ina ne ka bugi Bago?
Eh, wai ana cewa ma ka sa Ali Tamuneto.
Saboda wasu na cewa ba duka ba ne ba.
Allah ta wai ni ma abin da ya ban ma wasu suna cewa ba duka, amma sai aga ya tuntsire sai da aka daga shi.
To ni abun ya ban mamaki. Ni kaina na kalli bidiyon ne.
Wai amma ka da ke shi gashi nan kai ne dai kakat. Ka taba shi ko baka taba shi ba?
Na taba shi don taba shi.
Ina ka taba shi?
Na taba shi. Ai farko da mun ka ɗauko mun ka na ai kaga ka san nan na auno shi. Nan na auno shi. Hannun shi na riƙa na taho. Na taho hannu na ɗan taɓe shi kaɗan bai same da kyau ba. To kuma ya tsorace man mai. Ka fahimta, ya tsorace
Ya tsorata.
Kana nufin tsoro ya fi yawa.
Amma ta pinches kuma ta pinches. Na same shi kuma tana.
Haɓa.
Sai je ya zauna. Amma samun bai same shi wai ba same shi da ni ka so ba.
Wato Da ka same shi da kima ba wannan faɗo zai ba ke.
Hakan ma?
An wuce an ka ce ba wai wani abu ba. An wuce fa.
To an ga ya kwanta sai da aka daga shi.
Ali ɗan jarida.
An wuce.
Ai maganan Bago Alkawaji kama zan yadda. Saboda kaga kisan da ya ma ba Rabu Bago Ebola. Ya ƙara me? In kalli kisan da ya ma ɗan Yalan Tula. Kalli wanda ya ma Bago
A dama akwai kisa tsakanin su ɗan Yalan Tula?
Ba ya bige shi nan ba?
Na buge shi ma. A na buge shi a Katsina, ai na buge shi.
Ya buge shi a Katsina.
Shi fa ya taɓa buge ka?
Eh, shi ma ya buge ni.
Ɗaya da ɗaya da ɗaya suke.
Ɗaya ɗaya da ɗaya kuke kenan. Okay. Kuna wanwan kenan? To ni ka san abin da ya fi bani mamaki a Lita Muneto tsakanin Bahagon Alkawoje da wannan da me sunansa,
Babu wata noma.
Bahagon Autan Mamman shine damban da farko. Damban da duka duka damban ma duka biyu akai. Duka zuwa biyu akai. Na farko aka yi ta daga can wajen arewatawan nan kenan, inda Bahagon Autan Mamman ya kawo shi ma ya kawo.
Sai kuma wanda aka yi nan ta
Sai wanda aka yi na kisa. Duka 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 biyu akai.
To ai don ma bai tsaya ne ba. In ya tsaya ai ba za a ma kai duka biyu a inda za mu yi a shi ba. Abin ne.
Wato bai tsaya ba ne.
Bai tsaya ba. Da a ce ya tsaya yadda nake so mu sosai hannu na taɓa nan ɗin shi.
Eh, amma Bahagon Alkawoje akwai wani abu da nake jin yan dambe suna raɗe raɗe. Ina so ka fayyace wa duniya. Saboda ka warware wa duniya, ka warware yan dambe wannan magana ɗin. Wai yan dambe suna cewa wai guba kake sa. Me gaskiya wannan magana? Eh, wannan magana na sha jinta.
Mun na huɗu ma nan ɗina. Sa'a dai ne Allah ya riga ya bani sa'a. Babu yadda za a yi.
Wasu kuma suna cewa wai muguwar kara kake sa.
Ba kara ta ai ba wai
Wai akwai wani kara da ake ce mata wai namijin kara. Akwai kara da ake ce mata namijin kara. Wai busasshiya. Ko an ce ita kake sa. Haka ne?
Wani bi ma in na zo na da mala sai na ari kara maganan yan kwana yan dambe. Wani bi sai na ari kara su ma sai in daura. Ai ni kala ban taɓa bambanta kala ban ce wannan muguwa ko gaba muguwa ban taɓa bambanta ba.
To an ga kisan da kai wa Rabe Bahagon Ebola sai da ya kife. Wai wani irin zarci ne wannan kake da shi ne?
Babu wani zarci.
Eh?
Sa'a ce kuma na tsana da gaske saboda dama shi kasa na haɗa ma ina na wuce.
Amma kuma an ce amma Alka Ali Tamuneto.
Saboda mashin da an ka bashi a birnin Kebbi. Na ji takaici.
Saboda baka nan ne.
Wala bani na. Wannan lokacin na ji takaici ga.
Waye buge aka bashi mashin?
Bago mai takwasa.
Bago mai takwasara biyu.
Kasar ya buge.
Eh, na ji takaici tun sannan yana ga raina na ce wannan to kuma akwai taron da aka yi na gurma a can birnin Kebbi. Ya je shi Rabin. Na so in dan mai shi ko ta halin a ranar nan. Wallahi Allah ya ce min don Allah don Nabi in bari shi dan bai da Bago mai takwasa. Na so in dan bai da shi kamar me.
To amma Bahagon Alkawoji
Sai nuna dai da Bago mai takwasa.
An ce duk wannan cika bakin naka. Wai an ce akwai wanda kake mugun jin tsoro. An ce in ka gan shi ma inda hali zaka tattara ina ka ina ka bar gari. Shine Ramadan.
Halitta mu ne to ba haka ba ne?
Haka aka ga mana.
To ai ka san yan kallo ba a
An ce Ramadan ganin sa kake kamar mala'ikanka.
Ba alama kwashi wani magana ba alama kwashi wani magana da bisa ran shi. To amma ina nan so nawa ku ne ai Ali kai ai yaron bambara don daga bambara sai kai bai nan duk abin da ka faɗa ta zaunu misali. Kai ko yana nan ma in ka faɗa magana ta zaunu kai Ali. So nawa kuna sa damben mu da shi?
Gaskiya an sa dan mama bai samu damar zuwa ba.
To tahiya na yi ni ko kuma ya ne?
Baka tafi ba.
A to ai shi wannan za a ce kila wani saboda yana buga wani waje dambe kila.
To ni wai
Amma an ce wai da aka sa damban ma kai kan ka dinga kiran masu gidajen Ramadan ɗin kana cewa dan Allah Kar ku turo shi.
Kasu.
To ni ma ni ko da aka sa damben ma waya ta bace. Waya ta ma ta bace ma ba layin nan nawo wanda nake lambobin mutane ba da ma sabon layi garan ko da ma aka sa damben sabon layi garan. Waya ta tsohon layin nan
Saboda an ce wa an ce akwai wani ya ce ya ji kana waya da masu gidajen Ramadan. Su Janwai. Kana kira wai amma a lungu ka shiga kana waya. Janwai bagon alkawoje ne. Dan Allah karka turo Ramadan. Haka aka ji an ce a lungu kake kana wannan wayar. Da gaskiya ni kana jin tsoron Ramadan ko baka jin tsoron Ramadan? Magana gaskiya.
Ni Allah an duba an dambe zan ji tsoron shi. Don ga iska ga da ke busa ba hariya ba yabon kai ba. An dambe nake yin tsoron shi. To sannan Allah an duba da zan ji tsoron Ramadan menene yayi to wanda ban yi ba misali. Da zan ji tsoron shi da kuna ce zan ji tsoron shi sa'a na ne.
Kuma akwai wani wanda ya yi min comment.
Bai hini kai ba.
Akwai wani wanda ya yi min comment ya ce in ga ba
Bai hini komai ba a harkar dambe to don me zan ji tsoron shi kawai na rasa duk wayanda zan ga waɗanda ma nika dambe su da yawa ban ji tsoron kwa sai ni na rasa wanda zan ji tsoron shi Ramadan mutane suna su ta cewa tsoron shi haka dai kawai in ji tsoron shi.
Haka haka ai ba mu muka faɗa mu yan jarida ne ga mana aka yi.
Duk wanda ya faɗa faɗe na kuma mai ra'ayin shi da don ba hana mutum ya ra'ayin.
To Babu alkawoji akwai wani wanda ya mun comment ya ce wai akwai wani mashaƙin ka shi ma ya ce duk wannan fafaka da kake a Marbanyan yawa shi ba dan baya nan ne. Shine Bahagon Alƙanin Bello.
Babu Alƙanin Bello. Shi zan ji tsoron shi kuma akan
Shi ma Bahagon Alƙanin Bello an ce saboda wai akwai wata kisa da ya taɓa maka a Kano.
Ya tabba ya samu sa'a na.
Wannan kisa an ce wai da ka tuntsira. Da ƙara tashi ƙara tuntsirawa.
Ƙara tuntsirawa.
To
Amma kisa nawa da nawa ne tsakanin su?
Bai yi musu ba. Kisan nan ya ba taɓa kashe shi ba magana ba taɓa kashe.
Kuma ya maka kisa nawa?
Kisa biyu masa
Kisa biyar na yi wallahi kuna ganin shi haka kisa biyu. Magana shi Hagu ce.
Kuma hagu ne shi ma.
To ai ka san kowa akwai wanda Allah Amma ka san menene kisa ta wanda kuke cewa ya yi min ya min abin nan.
Akwai wani guba wani.
Wallahi kisa ta daɗe. Tun ban zama da buga dambe wallahi.
Kana nufin yanzu ba zai iya ba kenan.
Wallahi kisa ta daɗe. Amma ina roƙo Allah shi ƙara haɗa mu ko kuma ma in an yi min ajin na je gida don saboda yanzu gaskiya ina so in koma gida. Ina so in koma gida in huta don dambe dai na ɗan abin nan wallahi ina so in koma gida in huta.
Kaɗan huta kwana biyu.
Amma in na koma gidan sai ku nemi lambar shi tunda ko kuma ku nemi lambar Alƙalin Bello yana da lambar shi ba hagu tunda yaron shi ne. To ina son damben mu ko 50,000 na ku samu na.
Amma Bahagon Alkawoje shi wannan yaron fa an ce kwata-kwata baka san ganin sa.
Tunda tsoron shi nake ji.
Ka ce baka san ganin sa ba.
Tunda kun ce tsoron shi nika ji. To in na koma gidan, ku samu na ko 50,000 na mu dawo mu yi damben.
Wai ka san wai Bahagon Alkawoje Ali Tamuneto. Ali Tamuneto baran tambayi Bahagon Alkawoje. Ali Tamuneto. Wai wannan damban ka san yana za ga ana ta yawo da damban a ana ta yanka ana sashi a TikTok.
Na gani ana ta yanka,
Wai abin da jama'a suke cewa wai da ka faɗi da farko wai da ka tashi tsaye ɗin nan da ka tafi za ka tafi ka ƙara kifewa. Wai me faru ne?
Wallahi mutane. Ba hana ba ko.
Saboda ana ta yanka damban ana sashi a TikTok.
A gaskiya kisan ni na san jama suna alfahari da kisan. Sosai suna bugu gaba da ita har gobe. Kuma wallahi kisa ta daɗe fa. Wallahi ba batun magana sa kisa ta daɗe. Saboda in kun diba a wandon nan da ya buye da shi. To farkon zuwa na Kano kenan da wandon na je Kano da shi. Da wandon na je Kano da shi. To yanzu ko farkon zuwa na Kano ko bai kuma ina shekara 2 ko 3. To wandon nan da ko gani wanda ya kasance da shi ba can na sai shi zuwa na yi da shi. Daga can kasan mu na shi wandon na ce da shi. Wallahi kisa ta
Sai wata kisa da ya ƙara maka kuma ita ma ba daɗewa.
Sai kuma wata kisa ai wannan kisa ai kuma zalama ce saboda na sa shi ga raina shi kuma yaro. Zalama ce ta yi min yawa.
Sai zai ƙara buge ka.
Sai ya ƙara buge ni.
Kuma kai baka taɓa buge shi ba.
Wallahi ba taɓa buge shi ba. Sai dai kawa shi. Amma bai taɓa kama ƙasa ba.
Kaga kowa da wayarsa kira alƙawari.
To kuma haka Allah ka sani ni ba ma kisan na gani mantuwa ne kai da shi ma gaba ɗaya.
Shi ba.
Wallahi ni Ni in ba kisan na gani yau misali ba na ga kisan an turo da ba ko kuma na ga wai wani wallahi mantuwa ne kai.
Amma har yanzu na ranka.
Ga kisan nan wanda yaro na yi. Don ban ma nisa shi a alis ba.
Bagon Alika Alita Muneto.
Saboda sa'a ce Ko wanda Allah zai dora sama ga wani.
Alita Muneto, za mu ɗan je ɗan sharhi kaɗan a wasannin da ya gabata a wannan sati. Kila ko za ka ɗan karanto mana abin da ya faru a satin nan gaba ɗaya tun da kan Ladi har zuwa yau, ko a taƙaice dai haka, irin ɗan wasannin da aka yi na ɗan ban mamaki da kuma ban al'ajabi wanda ya ɗan burge 'yan kallo.
Eh to, a damba na farko a ranar Lahadi an yi damba tsakanin Autan na biyar da shi da ɗan yalan Tula.
Ɗan Tula. Wani damban ma ya so ya kawo gaddama.
Yauwa.
Eh, gaskiya ne.
Wannan damban dai
Wanda shi mai gayya mai aikin ya zo yanke hukunci.
Dalilin da ya ce a zagaya kisan nan saboda shi an ce laifin referee ne. Saboda yanzu zaka lura duk damban da aka yi a ranar akasari akan buhu aka yi ko kuma a bugi mutum daga cikin fili ya faɗa bayan buhu.
akan buhu ne.
To damban nan abin ya ban mamaki.
Amma Bagon Alkawaji, wannan kisa na Autan Fbet da ɗan yalan Tula. Kaga rafari bai hura ba, rafari ya hura ba su tsaya ba. Ko amma aka je aka buge Autan Fbet, daga baya aka zo ana cewa wani wasu na cewa kisa ne, wasu ba su. Kai a ganin ka kisa ne ko ba kisa ba ne?
Ba don Autan Yabbe yana ɗan uwana ba. Ba kisa ce ba. Wai kan ma a ce wai yana ɗan uwana ba don yana ɗan uwana ba. Ai wannan kisa ba shi. Da lafari ya busa ƙa'idar kisa. Ba bayan buhu ba ko bayan ma gidan dambe ne ba aka yi kisa. Ai ba kisa ce ba.
To amma ai ba su tsaya ba dukan.
Ka san me dalili?
To tunda ba su tsaya ba ko an sai ba su can su yi ta hauka su can.
Abin da ake so a fahimta.
To in an sun gama a mai
Da ya busa kowa na dukan kowa.
Shi ne na ce ba ai ba su tsaya ba.
Kaga ya riga ya busa.
Amma a ka'idar dambe, Bagon Alkawoji a ka'idar dambe
Kisa ce ba, tunda har ya busa. Tunda dai a to mu duka ƴan damben mu da ka damben ba don ƴan kallon ne muka damben.
A ka'idar dambe idan aka yi dambe ana dambe alfari ya hura ba a tsaya ba. In duk wanda aka buge an buge shi.
Ba.
Haka dai Allah An buge shi.
An buge shi mana. Inda na busa ba ku amsa ne ba.
Ba ku ansa ba.
Kun kawo
To kaddara ta faɗa kan mutum ai ko za a a zaga.
Dole kadara.
Tunda kun kawo na hujjojin ku amma ai
A kai ka ga mana hujja ma ai nan muna cikin muhawara ne.
Filin muhawara ne.
In dai lafari ya riga ya busa to duk wanda aka buge ga banza banza ta shashi wala mai dawa za a yi ka'idar dambe tunda shi lafari yana yin abu ne saboda don yan kallo su ga shawa su ji daɗi gobe su dawo misali.
To masu kallo kun ji.
To ku tunda kun gama hauka, tunda kun gama hauka kuna buge sai ba ku gama haukan kun gama haukan ku wanda zaka buge amma sai an mai so a ce to ku ina ku ci hauka kun gama to ku mu ku zo ku yi mana dambe mu wanda muka so.
To kaga masu kallo kun ji hukuncin Bagon Alkawaji.
Misali. Ba wai don Autan Yabbe yana ba kisa ce
To Ali Tamu ne, to sai wani dambe kuma wanda shi ma ya kawo ya burge yan kallo ne a wannan
Na biyu kuma akwai shi damban da Bago Alkawoji yayi da shi da Bago Autan Mamma. Wannan damban gaskiya
Shi ma damban na kuɗi ne, damban 150,000.
Ya burge yan kallo kuma abin ya ba su mamaki saboda wasu suna magana har yanzu ba su ga inda Bago Alkawoji bigi Bago Autan Mamma ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya ba mutane mamaki da dama.
To Bagon Alkaji, ka ji wannan dambe shi ma yana cikin damban da ya ɗaurewa mutane kai kuma ya ba mutane ana ganin ba duka. Don wasu ma suna cewa wai zamewa kawai ya faɗi.
A to
Eh, ana cewa zamewa ne.
Kuma hangi ila hangi ciwon bai ima ciwon.
Eh, shi sa yayi kwanciyar sa.
Yana yiwa kila ya hangi abin bai ima kayan nan.
Sai kuma damba na uku. Damba tsakanin Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji da Garkuwar Yahaya Tarasa.
Garkuwar Yahaya ga Tarasa.
Wannan abin shi ma ya ba da mamaki saboda kaga yanzu akasarin damban da Ilele ke buga da Bagon da Garkuwar Yahaya Tarasa. To Allah na bai sa nasara Eh.
Allah yana bashi nasara akan Garkuwar Yahaya, gaskiya ne.
To
To wai me Bagon Alkaji, wai me yake faruwa da Garkuwar Yahaya Tarasa ne?
To sa'ad da mai ta Ilele in ki samun sa'a shi amma ai duk ranar da Allah ya ba Garkuwan Yahaya sa'a ya kasai to shi kuma sai ya kasu. Saboda Garkuwan Yahaya yana yi da gaske. In dai zai buga shi kuma.
Kamar damban ma ni na fahimci kamar damban ma kamar garkuwa ya fara jin tsoron, kamar ya fara jin tsoron Ilele. Ko bai fara jin tsoron sa?
Ilele yana da sa'a dai kan shi dai na. Saboda ai na faɗa muku dan dambe kowa wanda Allah zai ɗora shi saman goni. Za ka yi zarunta kamar mi amma wallahi wani in dambe kuma kun kai kisa 10. Kuma in wani in ba ma Allah ya taimake haka gama dambe ba za ka taba in buge shi ba.
Damban na huɗu akwai damban da aka yi tsakanin Bahagon 'yan sanda da Autan na Aisha.
Da Autan na Aisha.
To wannan damban gaskiya ya burge saboda Autan na Aisha gaskiya daɗe bai tsaye da kafa ba irin Shi ma kuma Bahagon 'yan sanda eh wani damban ya ba mu mamaki.
Ya burge. Bai tsaye da kafa ba irin wannan. Amma akwai wata farmaka da Bahagon 'yan sanda ya masa.
Shi ma Bahagon 'yan sanda ya yi jarumta a wannan damban.
Ya yi jarumta gaskiya.
Gaskiya.
Akwai wata farmaka da yawa a Autan na Aisha ɗin dai, a Autan na Aisha ya ɗan juya amma dai ya dai tsaye da ƙafa, wanda wannan sanadiyan damban ne ma shi Alasani Miro ya kuma su da wannan kuɗi ya ce ya tsaye da ƙafa, ya ce ya ci gaba da tsaye da ƙafa irin haka. Eh, Alita mu ne, to sai wani dambe kuma wanda kusan zamu iya karkarewa da shi.
Akwai wani wani damban da aka yi dan wani damban da aka yi ranar Asabar wanda damban ya ban mamaki.
Mu da Bahagon
Akwai wani yaro wai shi wai Shagon Alƙanan Bello. Sai na ga ya zo da zafinsa kuma yana zuwa fa babu wanda ya kama sai Autan na Aisha.
Sai na Autan na Aisha gaskiya ne.
Amma abun mamaki fa aka kwabɗe kuna ana taka Autan na Aisha kwabɗe yana gaba yanzu ya bar gari.
Sai da ya wani tsalle ma sannan ya faɗi.
Abun ya ban mamaki.
Sai da wani tsalle.
Autan na Aisha kwab kuma yana ga ma ya bar gari ta rana.
Eh, wanda ranar Ladi suka fafata da shi da ga garkuwan Kuma damban ta biya 'yan kallo gasa saboda yayi namijin ƙoƙari gaskiya wajen damban nan.
Garkuwan Duna bata je mu ba. Sannan akwai wani dambe a ɗan jarida, wani damben wasu yara ƙanana. Damben yaran nan yana nishaɗantar da mutane.
Eh, wanda suke ba da lamuni ko?
Yawwa, wani yaro da ɓangaren gurma da wani shi guguwa. Guguwan wane ne ma?
Bugu Mai Takwasara.
Guguwa Mai Takwasara, sai kuma wani yaro Shagon Ilile daga ɓangaren kudu. To gaskiya tsakanin da Allah wannan damben yana burge mutane. Saboda ni ba taɓa ganin damben ma a ba da lamuni ba irin na wannan yaran ba.
Gaskiya ne.
Saboda idan wannan ya buge wannan ya buge wannan, zai ba shi lamuni ya buga iya san rasa, wannan kuma ya juyo haka abin. To gaskiya abin nan yana dan Wallahi abin yana burge mutane.
Kaga yara ƙanana sun iya ba da lamuni.
To dan mena ba wannan sannan jiya.
Sai damban da aka yi jiya a Litamai tsakanin Bagon 'Yan Sanda da shi Bagon Alkawaji.
Bagon Alkawaji.
Damban dai ba jiya kawai aka yi shi, amma na jiyan da ya fi ba da mamaki. Amma damban da aka yi na farko kafin jiya din, akwai damban da aka yi da Bahagon Alkawaji din da shi Bahagon 'Yan Sanda, inda Bahagon Alkawaji ya ɗan samu sa'a ya saftara Bahagon 'Yan Sanda hannu, ya ɗan rugo da gudu.
Ya rugo da gudu.
Eh, ya ɗan nemi ya ɗan yi tattaki.
Ya tattaki, saboda tattaki za a ce.
Ya tattaki za a ce.
Saboda za mu yi ta horo da nama da ya buge aka ce ya gudu, ya ce a Eh.
Ya tattaki. Ya ɗan yi tattaki dai, Allah ya sa bai faɗi ba ya
Wai abin da ma nake son fara tambayar Bago Alkawaji, tsakanin shi da Bago 'Yan Sanda kisa nawa da nawa ne?
Nawa da nawa kuke?
Kisa guda ta.
Na gaya maka Ali ai.
Kisa guda.
A'a, bai Bahagon 'Yan Sanda bai taɓa buge ka ba?
Kisa ɗaya ne ya ma Bai taɓa ba.
An ce ya buge ka a birnin Kebbi.
Ko kafa bai taka.
Bai taɓa ka ko kafa ka bai taɓa yi ba? To kun ji Bagon 'Yan Sanda 1-0 ake da Bagon 'Yan Sanda kenan. Za na ɗauka ma ko ya taɓa buge ka a birnin Kebbi. Ashe bai taɓa buge ka ba. To
Sannan ko yanzu inda yana tsawa. Wai ba ga ya ce wai mu yi na nesa nesa ɗin nan ba.
Amma ni ka san dai damban shi ya canza.
A ba da
Amma me yasa kake tsoro, me yasa kake tsoron a rugo
Rugo rugo din?
Abin da yasa ni ba dan mena na maganan gaskiya wannan ba dan mena na ba.
A to.
A to ai rugo rugo shine namiji ai.
To
Wanda za a zo kowa ya zo a haɗe kar ai kar rago.
kenan.
Ka san raguna gaske.
Haka nan na Kowa dambe da wanda ya koya. Ai akwai ina kallon ai akwai manyan yan dambe mu da waɗanda ya zo ba su dambe.
Gaskiya ne.
Dogon Mai Takwasara yana damben nan.
Abe.
Eh?
Eh.
Da zarunta wani shi in ba gundun ba gurma wani shi.
Amma ko bai yi, akwai wanda zai zo su yi da suna yi. Ai ba da kowa ake yi ba.
Autan Skido?
Eh?
Autan Skido kace?
A autan Skido ka san akwai Akwai marigayi autan Bagayi.
A ni ba ban da kudu da Jamus.
Eh, sun ma yi rugo rugo a Amina inda suka yi ragas.
Amina. To su dan masu ma wannan fa in ba rugo rugo suka yi ba, ba sa jin daɗi.
Ba sa jin daɗi.
Saboda sun haɗu wannan ya ɗora cika ba ma su cewa ba su yadda maka diya Kurin da sun haɗu an daure kurin rugo rugo.
Eh, ba sa yadda. Wanda Amina ne suka yi wani mugun ragas, kowa ya zube, da shi autan Skido ne fara faɗuwa. Shi marigayi autan autan Bagaye kaman ba zai faɗi ba, kawai sai na ga kirif shi ma ya kibe.
Bagaye shi ma
To sai wannan dambe da aka yi da jiya na autan Bagon 'Yan Sanda da Bagon Alkawoje, shi ma ya bada wanda aka yi ta rugo rugo, amma dai damben ba ta yi kisa ba. An Bagon Alkawoje, kana ga damben za ta yi kisa kuwa?
Me?
Nan gaba.
A wannan kan minti na Allah su za ta kisa mana. Ai sai dai in ban A rashin samu.
A yau ma dan nan Allah da za a haɗa shi. Saboda ni na fi so a ce dan nan ai
A rashin samun shi.
Dan
ta Wallahi 1-1 ko kuma yayi biyu
Duk abin da kuka gani yana kauce kauce. In dai ana kusa da kusa na wanda kuka yi da za a yi.
To ai shi abin da yake complain abin da Bagon 'Yan Sanda yake complain, wai kai baka zuwa.
Kafin ka sace shi.
Ko shi yake bin ka, eh.
A to ai shi kuma miro ya kalaka Allah miro ya kai yana koye.
Me miro din?
Yana yana koye.
To ai duk dabara dabara ce ai bai so a
Ai dabara
To ai duk abin da yake cewa ban zuwa ban ga mashiga na.
Ka san shi Bahago 'Yan Sanda fa dole zai yi miran nan yanzu saboda ka san ka me kisan na a Kano mugun kisa.
Wallahi.
To kaga yanzu duk dabarar zai yi ya riga gano da maka.
Kuma wanda na shekaran jiya nan ma kaga masu satar sai.
Sai ka jalla wallahi ba na so e mai kai.
Satar sa kai. To kaga yanzu dole ya sa miro. Kuma ya ce in ya sa miro nan kai baka zuwa. Sai dai sai ya tafi.
To ai bai to ai ni in ma haka yake, inda yana mi haka. Wallahi wallahi zan taho ko har zuwa 10 zan yi. Inda yana haka.
Amma miran in dai miran ne ba.
Amma yana miro hakan ga to ya ko inda nika naushin shi.
Yawa Bahago Alkawaji akwai wani yaro Bahago Inda. Na ga kun yi ma dan nan da shi ko? Ba kai ba, amma na taba ganin damban ko na final ne a To me wannan karin kuma na ga cewa kun kasa damba ga kai a fage gashi a fage.
A Kano, eh, Bahagon Inda.
Ni ai kun ai akwai ran da waziri ya haɗa mu ya ce bashi. Ya ce bashi.
Wato shine ya rotse wa damban kuma ka bige shi.
Shi ai akwai ka tambayi waziri. Waziri ya haɗa mu.
Amma damban ku ɗaya kuka taɓa yi dama?
Dambe ɗaya muka yi. Sai kuma mun kuma taɓa yi kuma maimaitawa a Kano. Amma kuma turmi ɗaya aka yi. Turmi ɗaya aka yi kuma bata yi kisa ba dai ko ga abin da bai aka riba dambe. Amma tabba mu yi na kasai na final ɗin kuma muka maimaita na biyu bata yi kisa, turmi ɗaya aka yi aka riba dambe.
Okay.
An wuce haka kuma ba wannan ba.
To masu kallo mu, Ali Tamuneto, na san lokaci na hararan mu.
Gaskiya ne.
Bagon Ali Kawoje, me za ka rufe mana da shi a wannan ajo naka?
To abin da dai nake fata Allah ya kai mu jibi.
Ranar Lahadi kenan. 14.
Lahadi. Allah ya kai mu, Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Gaskiya ne.
Insha Allah a taya mu da addu'a masoyan mu gaba na duniya. Dan bai insha Allah muna nan za mu tsaya mu bakin rai bakin mama abin da duk Allah ya hukunta mu za mu tsaya mu yi. Sannan in dai Baba Labaran na kiɗi, in dai Baba Labaran ɗan Gumba na kiɗi, ina jin waƙan nan tashi, wallahi sai da abin da Allah ya yi. Ba ɗan dambe ba za a haɗa da shi in kasa yi da shi.
Idan Malam Musa na kukul kukul ɗin nan ko?
Wai Ali ɗan jarida.
In dai har ga Waziri na ɗauko waƙan nan ko Baba Labaran suna ɗauko waƙan nan ba ga ta nan ba.
Na ma manta. Jiya a waƙa a Wazirin Labaran ɗan Gumba ya gaya ma Kudawa da Jamawa, ya ce nan da kwana 2 fa Bahagon Ali Kawoji zai tafi Kawoji.
Duk mai fansa.
Duk mai iyawa, duk mai fansa ko kuma wanda yake so ya nemi suna ya zo ya buge Bahagon Ali Kawoji a wuce wurin. Kada a sallame nan da ɗan kwana kaɗan kaɗan a samu
Ai na watan na Aisha, ka sa watan na Aisha ma shi ma yayi wata wajen 8 bai faɗi ba. Da ƙarshe ɗan Yalan Tula ya zo ya karya masa record.
Wallahi.
To mu ma muna son Muna son Bahagon Ali Kawoji wanda zai karya maka record.
duk da ajansa.
Ka faɗi a gidan nan ko baka faɗi? Akwai da shi Bahagon Ali Kawoji ya faɗi.
Ya Ya faɗi, amma dai duk da ya faɗin, ka sa a ɗan kwana biyun nan gaskiya ya gagara.
Shagon Fatalwa.
Shagon Fatalwa, kai shagon Fatalwa ne ya zama
Wallahi ya gagara. Ya shagon Fatalwa ne da mai karya mai
A wala bai zama jira. Ai dai bai tsaya wannan.
Wai akwai wani yaro da kake cewa kai yaron nan dan masifa na. Shine Shagon Habucin Gam.
A nan na bubbuge shi.
Amma ka ce
Ko ka buge shi amma akwai wahala.
Yana da naci don
Wahala yake baka.
Yana da naci.
Maganar gaskiya. Amma na bubbuge shi, maganar gaskiya. Na yi mai kisa ta kai huɗu.
Amma Shagon Habucin Gam ce baka san dan bare shi. Ya ce dan naci na ko?
Na shirme gare. Ba ni kaɗai ba, duk wani ɗan nan ƙwarai son nan shi.
Allah.
Ba ni kaɗai ba. Saboda matsala gare. To kuma ni ko haka nan.
Kuma da kai maganar nan kana ji.
Kuma dan men za
Ka san yaron ba ta gwali ne ba.
Ba ta gwani ne.
Saboda ni na taɓa manta, ba zan taɓa manta Eh, ba zan taɓa manta lokacin da ba dogon Mamman na Gurmaɗa yana dogon Awilo.
Gashi dan gajere alta mu ne.
Wallahi tallahi ya taɓa mai wani kisa. Kai mun daɗe akan dogon Awilo bai dawo ba.
Ni ga
Wallahi yaron nan
Ya taɓa yi wa wannan ma wata kisa a Kano.
Ya buge Ramadan ma.
Bayan Ramadan ma ya buge.
Ni na san shi.
Ya buge wannan yaron Sha'aike.
Ni ba duk
Sha'aike.
Ya yi wa Sha'aike wata kisa ma a Kano.
Wallahi ni kowa
Gaskiya.
Ka san akwai lokacin da Bahagon Ali Kawoji ya ce mana ni da Musuwa a Kano. Ya ce kai yaron ga ya matsa mana. Yaron ga ya matsa mu. Yaron ga dan jidali na.
Wallahi ɗan jidali na. Wallahi ko za ka buge shi ba. To in dai kawo gari sai ya kama.
Allah ya kawo.
Kuma ga ɗan gajere zai ta abun nan. Hannun shi ba zai kai ba, amma kuma zai naci.
Ka san shi ba wanda yake nacewa ya kama irin Bahagon Ali Kawoji. To Bahagon Ali Kawoji yana kashe shi, amma dai shi duk sanda ya fito Bahagon Ali Kawoji ne marenin sa. Shi sa Bahagon Ali Kawoji In ya gan shi kamar ya ga mala'ikan sa.
in ya ma haka da matake.
A ai don ban gano shi, amma yanzu na gano shi.
A gano shi yanzu ko?
Na gano shi.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2023 a wannan sabuwar 24 a wannan sabuwar shekara da muke ciki. Kuma ranar Ladi muna gayyata kowa da kowa a ajan a Bahagon Ali Kawoje, inda za a fafata dambaye, inda masheka sun shigo wannan gidan dambe suna nan a yau tururuwa.
A yau tururuwa a zo nan Marban
Kuma domin kallon waɗannan shahararrun wasanni za a fafata a wannan rana, za ku nemi tashoshinmu na YouTube kamar irin Duniyar Dambe, Damben Najeriya, Musbahu Kano, Dambe Sport, wato kuma da Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Duka za ku nemi da Damben Dambe Unlimited.
Unlimited.
Da haka duka za ku lalubi waɗannan wasanni na wannan gidan dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Yanyan NTA. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka bamu. Idan Allah ya kai mu ranar Ladi, za mu kawo muku wannan shahararren dambe da aka lissafa in Allah ya da. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.